Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a, 5 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Florentino Perez ya fusata, alhajin Allah. Ran maza ya ɓaci, ina gaya maka. Kai bala'i, alhajin Allah, ana bala'i a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. In gaya ma gaskiya kenan a halin yanzu. Florentino Perez ya fusata, ransa ya ɓaci. Don haka yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gida yayi busy, ina gaya ma, ba bacci ko na minti guda. Bala'i kawai ake a cikin sansanin ƙungiyar, magana ake na kashe kuɗaɗe, cefano sabbin 'yan wasa. Tunda Perez ya lashe takobin cewar ranar Talata akwai wani tayi mai ɗumi da zai shiga sansanin wata ƙungiya. Eh, ƙwarai, abin da ya faɗa kenan, ya ce akwai wani tayi mai ɗumi da zai shiga sansanin wata ƙungiya kuma zai ƙoƙarin cefano wani mashahurin ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Kai, ka bari mu je sansanin Real Madrid, za ka ji kalaman Florentino Perez ɗaya bayan ɗaya, musamman kalamai da ya kan maganar sabon ɗan wasa da yake shirin cefano ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Florentino Perez ransa ya ɓaci kamar yadda na gaya maka. Ransa ya ɓaci, ya yi jawabai iri-iri, kala-kala dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu. Ya ce to lokacin mai da martani ya yi. Za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya, kazalika za mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su ma su ji mu ji ƙoƙarin da suke na ganin sun bunƙasa tawaga. Shin menene shirin su? Ina aka kwana kan lamarin Julian Alvarez? Menene Barcelona ta fi mai da hankali akai akan wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa da ake ciki? Duk zaka samu cikakken bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A ga Liverpool yanzu mun saka hannu da kontragi tare da su gaskiya. Mun saka hannu akan kontragi shekarun mu guda biyu. An tabbatar da mu a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, Andoni Iraola ya kama aiki. Andoni sun kama kanikin ƙwarai, sun kama likitan ƙwarai, sun kama mutumin da ya san aikin da yake gabansa, sun kama mutumin da ya san aikin horaswa. Ko da ya zama da kyau lissafi bai kyau wa an mai horaswa Andoni Iraola a cikin sansanin Liverpool ba, zan da ƙirjin ga maka bai canja tunanina akan lamarinsa ba, ƙungiyar ne matsalan ba shi ba. A to zan gama wannan bayani. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ma bayan mai horaswa Andoni Iraola ya rantaba hannu akan kontragi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Akwai bayanai a sansanin Chelsea musamman kan maganar makomar 'yan wasa, wa suke son kora, wa suke son ajiyawa. A sansanin Manyu, Umar Barada, daraktan ƙungiyar ta Manchester United, ko in ce bai san mai CEO da wasu ba gaskiya. Eh, ɗaya daga cikin manyan mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar, Umar Barada, ya yi bayanai daban-daban dangane da Manchester United, ya taɓa ɓangaren mai horaswa Ruben Amorim da suka sallama, ya taɓa ɓangaren kasuwar musanyar 'yan wasa, ya yi bayani kan aniyar ƙungiyar kakan wasa mai zuwa. Duk za ka ji waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo a daidai lokacin da muka kutsa muka shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amma a halin yanzu birnin Madrid jirgin mu zai sauka. Na ga maka dole ne birnin Madrid za mu shiga. Dan na san da yawa jira kawai suke na su ji na yi bayani dangane da kalaman shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin karan kansa, wato Florentino Perez. Eh, ko dai mu tafi wani wuri ne ko mu manta da maganar ƙwallo ne, wataƙila mu ɗan taɓa wani wuri daban, ka gane yayi. Eh, ko mu samu wasu malamai su yi wa'azi kawai a faifan bidiyon yau a saka, ba maganar labarin wasanni gaskiya, ba maganar labarin kasuwar musanyar 'yan wasa, amma abin da muka ƙware a kai shi za mu yi gaskiya. Eh sosai, shi za mu kawo maka bayani dalla-dalla a wannan matakin. Ka san ana ta bayani Enrique Riquelme ya ce za su je su cefano ɗan wasa Erling Braut Haaland, za a kawo Rodri a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To yanzu City dama kamar yadda kace hankalinsu bai tashi ba ko da minti guda. Amma ka san me suka ce? Sun ce duk wannan maganar da yi maganar banza ne, babu wata yarjejeniya ko na minti guda a cikin kontragin Erling Braut Haaland na cewar in ka biya wasu kuɗaɗe kana iya mallakar sa. Yanzu City sun lashe takobin cewar ba bayani guda ɗaya shine ma kotu za a tafi kawai. Za su ɗauki mataki a kotu idan ba a biya hankali ba. Yawwa, za su kai shi kotu kawai, duk wani bayani a ji a karkare ta can. Saboda ya rena musu wayo, don suna ganin ana ƙoƙarin amfani ne da ɗan wasan su a cimma wani buri a wani wuri, ɗan wasan da yake da kontragi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yace kaga rashin dabara na yaro, ka san shekarar 37 ne, wallahi na ga rashin dabara ne. Kai ka je kana ƙoƙarin ka 'yan wasan da suke da kontragi a wani ƙungiya bayan baka mallaki aikin a hannunka ba. Kaga shi ƙwararre ya san za a yi zaɓe, sai ya je ɗauki 'yan kyauta-kyauta, ka gane ai. Denzel Dumfries ba mai taɓa buga hankali a kansa. Ya ji ya siyo shi, ya tabbatar da Denzel Dumfries ba.
Ibrahima Konate ya bar Liverpool, yanzu jira yake Florentino lashe zaɓe. Kuma kaga yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica ta tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana aniyarta na biyan kuɗin fansa euro miliyan 15 da ke cikin kontragin Jose Mourinho. Bayan shi ma Florentino Perez ya tabbatar da shi kamar da ka sani a wato faifayen bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Twitter ƙwarai da gaske. Duk waɗannan bayanan muna da su, dabara ne kawai da gogewa. Kuma Talata mai zuwa an riga an kammala zaɓe. A wannan lokacin ko ya yi ta yi ma in ya ga dama zai iya fitowa ce mana wane ne. Ba wani dogon zance, an sani shikenan, magana ya riga da ya ƙare. In yi ci lokacin ya koma shugabancinsa zai ƙoƙarin yin tayi. Zaka ji bayanan da ya bayar dalla dalla. Yanzu mu karkare da wannan bayani na Rodri a cikin sassanin Manchester City da Real Madrid ɗin gabaki ɗaya. Shi ma Rodri da aka zaunar da shi aka tambaye shi wai ya bayanin Real Madrid, shin akwai wata yarjejeniya a kulle kuwa? Yake cewa komai, ya ce shi dai abin da ya sani shine gasar cin kofin duniya ta kashi inda yake, kuma abin da yasa yake gana da manema labarai kenan a wannan lokacin. Yace ba abin da zai sa shi maganan wata ƙungiyar ƙwallon kafa gaskiya. Yace babban damuwarsa gasar cin kofin duniya ne, dan haka sai a jira idan aka kammala gasar cin kofin duniya, to daga nan sai a fara zancen ƙungiyar da zai dangana taka wasa ko wani bayani kan makomarsa, a cewar Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a halin yanzu. To bari ka ji inda ainihin bayani ya faru kan lamarin shugaba Florentino Perez. Rahotannin cewa suka yi Florentino Perez ya tashi daga bacci, ya fusata ga baki ɗaya saboda an ba shi haushi dangane da yadda ake sukarsa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shine abin da ya fusata shi 100%. Don haka ya yanke hukuncin cewar yanzu lokaci yayi da ya kamata ya fita kasuwa ce fa wani mashahurin ɗan wasa wanda zai shiga sahun wannan Galacticos ɗin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta saba saya. Inda ka san ai fitattun ƴan ƙwallon Galacticos ake kiransu. Eh, to yanzu an bayyana cewar abin da Florentino Perez ya dasa a ransa kenan, kuma abin da yake shirin yi a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kenan. Florentino Perez ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci zai ba mu tabbacin cewar akwai wani tayi da zai fidda a mako mai zuwa, wani tayi na musamman da zai tura wata ƙungiyar da ke murza leda a gasar cin kofin zakaru domin ganin cewar ya mallaki ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasanta. Yake tayin zai kasance tayi ne na tarihi da Madrid ba su taɓa sayan wani ɗan ƙwallo akan irin wannan kuɗin ba. Yake aƙalla zai kashe euro miliyan 150. Aƙalla Real Madrid za ta kashe euro miliyan 150, a cewar shugaba Florentino Perez. Yake mako mai zuwa, ranar Talata mai zuwa, a nan ne zai fara wannan yunkuri na ganin ya mallaki wannan mashahurin ɗan wasa da yake ganin cewar lokacin kashi sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yayi, a cewar bayani daga bakin wato shugaba Florentino Perez. A bayanin Florentino Perez ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tare da magoya bayan ta gabaki ɗaya a mako mai zuwa za su san wane ne wannan ɗan ƙwallon. Yace ba Michael Olise ba ne, ba Erling Braut Haaland ba ne, ba ɗan wasan baya ba ne, ba Cristiano Ronaldo ba ne. Yace amma kuma ɗan wasan ya ta'allaka ne a irin wannan sahu na fitattun 'yan ƙwallo irin su Cristiano Ronaldo. Ya ce ba ɗan wasan gaba ba ne kuma, saboda ba Vinicius Junior ba ne, ba Kylian Mbappe ba ne, tunda su mallakin Real Madrid ne. Yace dan haka su biyun sun ishi ƙungiyar a ɓangaren 'yan wasan gaba. Yace kuma ɗan ƙwallon ma ba gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yake taka ba, kuma yake ba Harry Kane ba ne, ba kuma Jeremy Doku ba ne gabaki ɗaya. Yace kawai a shirya tunkarar ranar Talata mai zuwa, shine kawai abin da ya faɗa. Yace magoya bayan Real Madrid su jira Talata mai zuwa. Yawwa, yanzu matakin da ake mataki ne da za su jijjiɓi ɓangaren ɗan wasan, su gaya musu cewar ga abin da suke shirin yi, kuma suna buƙatar wannan ɗan wasa, kamar yadda Florentino Perez ya bayyana. Yake dama abin da Madrid din suke kenan, ba zai ma ɓoye ba, yake dama abin da su suke kenan. Yake tofa lissafi ya kunno kai, lissafi ya buɗe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Florentino Perez ya bayyana cewar yanzu ya shirya ƙayatar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tun da dama aikinsa kenan. Yake shine mutumin da ya cefano Zinedine Zidane, Luis Figo, David Beckham, Cristiano Ronaldo da Kaka duka domin ganin cewa ya faranta wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kwarai ku da gaske, na ce a gaskiya ka shirya, wallahi tallahi yanzu kan ka shirya, baka zo da wasa ba ko na minti guda, na ga maka. Ko na minti guda Florentino Perez bai zo da wasa ba yanzu haka. Dan bala'in na ka dai ji bayani, yanzu ya ce Talata mai zuwa ko mu jira akwai wani fitaccen dan ƙwallo da zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko ce Real Madrid din za ta yi tai domin ganin cewa ta ɗauke shi. An ce tai mataki na farko, wannan tayin da za a yi na euro miliyan 150 ɗin, tayi ne da zai zama na cewar wanda za a zo a zauna akan teburi a yi magana a kansa. In ƙungiyar da take da mallakin ɗan wasan tana buƙatar ƙari za ta faɗa. Yau kuma za a ƙara. Ya ce aƙalla a bai kashe kuɗi ba ne, aƙalla wannan 150 ɗin tana nan.
Za a biya ta kuma za a mika ta. Maza fa sun fito, wallahi maza sun fito. Enrique Riquelme in ya isa yi magana irin haka bana, in ya isa. Kawai shi yanzu yana ta nana ta zance ne, yana ta bayani. Ranar Juma'a ne ko Asabar zai bayyana sabon mai horaswa. Zai kawo Rodri, kowa ya ce ƙarya ne. Zai kawo Erling Haaland, kowa ya ce ƙarya ne. Na Erling Haaland ɗin ba sai da Florentino Perez ɗin shi da kansa ya nana ta zancen. Ya ce ai sun ji bayanin da aka yi na ɗan wasa Erling Haaland, ya ce duk ƙarya ne ma zancen. Duka zancen ma ƙarya ne saboda kowa ya ƙaryata. Shugaba Florentino Perez ya tabbatar da cewa yanzu darajar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ainihin kuɗin da yake cikin asusunta, ana maganar euro biliyan 10 ne. Yace lokacin da ya zo Real Madrid a shekara ta 2000 ba a ma iya biyan albashi. Nace gaskiya mutumin nan ya cancanci a yaba masa kan bala'i. Lokacin da ya zo ba a iya biyan albashi, yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da euro biliyan 10 a aljihunta. Kai, ka san euro biliyan 10 ko daga rashin biyan albashi kana da euro biliyan 10 aljihunka, wannan ai ko duka duniya aka tara suka ce ƴan wasa za ka iya biyan su. Tsakani da Allah, euro biliyan 10 ba. Euro biliyan 10 na ga maka kan bala'in nan. Florentino Perez ya bayyana cewa a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babu wani shugaba da ya kai shi lashe kofuna kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan shugaba. Ya ce ya lashe kofuna 66. Don haka wannan ya ishe ka ka sani cewa shi ba sa'an yaro ba ne. Nace gaskiya kai ba sa'an yaro ba ne, wallahi ka sha kwana. Ka sha kwana ƙwarai da gaske, ka sha kwana shugaba. Shugaba, ka sha kwana gaskiya. Wannan Riquelme kawai ya haƙura, ni ne shi zan ce na janye. Wallahi tun a nan wurin zan ce wallahi babba babba ne, oga ya magana, dan haka mun ba da wuri, dama shine shugaba, da ina ganin zan iya taka tare da shi amma na gane ƙarya nake. To tun a yanzu ya cinye sama. Tun da ya ce in dai har ya zama da cewar an kai Talata mai zuwa, kuma kafin Talata mai zuwa za a yi zaɓe. Zaɓen ranar 7 ga wata ne, yau muna 4 ga wata, yau Juma'a. To kaga ko in ce 5 ga wata ma, yau Juma'a, ranar Lahadi za a yi zaɓen kenan. To Lahadi ya yi zaɓe, in ya lashe Litinin ana biki, Talata za a yi wannan tayin euro miliyan 150 ɗin. Ai daga nan kuma magoya bayan Real Madrid ina ga sai sun ƙwace shafukan sada zumunta gaba ɗaya a hannunmu. Wallahi na gaya maka, wataƙila shafin nan masu za su karɓa. In suka yi tayin euro miliyan 150 ba, a'a, za su ƙwace shafin ai. Gama gaskiya. A to dama haka aka san Madrid, maganar gaskiya. A matakin da muka san ta kenan. Akan idon mu suke ta sayan su Cristiano Ronaldo, suke ta sayan su Gareth Bale, su Karim Benzema, su Kakan nan da yi bayani. Duk sun zo sun buga Real Madrid ƙwallo muna kallo. Akwai wani lokaci da suka tsoro da wani tsiya. Duk kasuwa sai sun sallan babban ɗan ƙwallo ɗaya kuma sun siyo babban ɗan ƙwallo ɗaya. Lokacin daga 2011 ne haka, 12, 13. Aka zo lokacin da aka kawo Gareth Bale, aka sallami Di Maria. Aka kawo James Rodriguez, aka sallami wane ne, Mesut Ozil, shi ma ya zo tafi. Aka kawo Isco, wani ma aka kore shi a wannan wurin. A lokacin sun shiga lissafin kawo ɗan wasa Paul Pogba ne. A duba tsakiyar filin nan a ga wa za a kora. Na gaya maka, sai suka fara lashe gasar zakarin nan. Sai suka fara lashe gasar zakarin nan, daga nan sai aka fara ɗaga ƙafa. To ƙungiyar ta gama saiti, sun gane cewar ƙungiyar ta ginu, wanda a bar ta kawai ta ci gaba da tafiya. Sai da ƙungiyar ta zo ta rushe tukuna aka sake shiga wani sabon mataki. Da sai da aka dada babu mai furfura. Ya zo ya ƙara gina abin da ya gina, ya lashe kofunan da zai lashe, ya zo ya tafi. Lokacin cefanen da ya ragu, an koma maganar bari mu dinga sayan yara, bari mu dinga sayan yara, bari mu dinga sayan yara. Yanzu oga ransa ya ɓaci. Oga ya fusata. Maganar cefane kawai ake na maƙudan kuɗaɗe, tun da gashi yanzu kaga an siyi Konate, an siyo Denzel Dumfries, yanzu ana zance na maganar shin wani fitaccen ɗan wasa ne Perez yake lasan takobin kawowa a kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana yanzu haka da muke ciki. To duk da ana dakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin shugabanta zai wani muhimmin tayi. Eh, akwai wani muhimmin tayi da zai a ranar Talata mai zuwa. Bayanai sun tabbatar da cewa duk da haka hankalin Real Madrid gaba ɗaya bai kaɗe ba kan maganar cefano sabon ɗan wasan baya Bahago a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka san Alaba ya tafi, David Alaba ya ware. Eh, Buhari Lawan kenan. Ka san Buhari Lawan shi ma zai gwada maka wai shi ɗan baya ne, yana ƙoƙari, amma kullum yana rauni. Wallahi na gaya maka gaba ɗaya lamarin sai a hankali. Shi yasa gaba ɗaya kawai a Libyan ma ƙwallon da yake yi ƙwallo ne wai sai ya je ya shiga keji sai a rufe shi. Haka muka ji labari, sai a rufe shi wai sai suke yana ƙwallo. Yana dai buga abin da yake buga ba ƙwallo ba. To irin kai da aljingina ta kai kawai ka jingine. Ka jingine kawai. Yanzu to Real Madrid suna neman bahagon ɗan wasa, ana ta maganar su Josko Gvardiol, ana ta maganar su Riccardo Calafiori na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Bari mu zuba ido mu gani dai yanzu, bari a yi zaɓen nan ranar Talata mai zuwa, tunda oga ransa ya ɓaci, kowa ma ana iya saya. Kowa ma ana iya saya, dama haka Madrid ɗin suke tuntuni ƙarƙashin jagorancin shi za ake cewa ya sha sigari zuciyarsa ya mutu. Amma yanzu da alama zuciyar dai bata kammala mutuwa ba tukuna. Ana ta bayani ki an ce shekarar 80 ko? To shikenan. Eh, to shikenan, shi dai abin da ya sani kawai ba wanda ya kai shi lashe kofuna. Nake gaskiya ne.
Yanzu kuma so kake ka ɗora, gaskiya ya kamata ka ɗora, an yi kaka biyu baka ci ko ɗaya baka, ya kamata ka fara nazarin shin ta za ka ƙara kofuna, ka ƙara yawan su. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a cikin sansanin Real Madrid nan da 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa, la'akari da cewar shugaba fa ya riga ya fusata. Shugaba ya riga ya fusata a daidai wannan lokaci. Kai, mu tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji nan ma menene bayanin da yake fito a cikin sansanin wannan ƙungiya a halin yanzu da ake ci gaba da tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa tare da cefane gaba ɗaya. Kamar yadda ka sani, a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa Barcelona suna zawarcin 'yan wasan gaba. Suna son bunƙasa tawagarsu ta hanyar bunƙasa ɓangaren gaba. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa ainihin lissafin ƙungiyar a wannan kasuwar shine ta bunƙasa ɓangaren 'yan wasan gabanta a wannan kasuwa sosai. Saboda tana ganin an samu ragin yawan ƙwallaye da suka zira da kakan wasan da ta gabata zuwa kakan wasa ta bana da aka kammala. Saboda kakan wasan da ta gabata Barcelona sun zira ƙwallaye 174, kakan wasan da aka kammala kuma sun zira ƙwallo 144 kamar yadda alƙalman da ƙididdiga suka tabbatar. Kaga an samu ragin ƙwallaye 30 kenan. To Flick yana so a samu yawan ƙarin ƙwallaye. Tunda alƙalmar ƙididdigar sun bayyana cewar Raphinha da shi da Lewandowski a nan ne ƙwallayen suka ragu sosai. Dan kakan wasan da ta gabata Lewandowski ya zira 42, kakan wasan da aka kammala kuma ƙwallo 19 kacal ya zira. Raphinha da ya zira 34 kakan wasan da ta gabata, a kakan wasan da aka kammala ƙwallo 21 kacal ya zira. Kaga dan haka ana buƙatar ya zama da cewar an cefano 'yan ƙwallo wanda za su bunƙasa wannan ɓangare na zira ƙwallaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mataki na farko, Anthony Gordon sai Julian Alvarez. Gordon yanzu mallakin Barcelona ne. Ba ma wani maganar dogon zance, kowa ya sani Anthony Gordon ɗan wasan Barcelona ne, ta riga ta sayi shi, ya rattaba hannu ya ɗaga riga a cikin sansanin wannan ƙungiya, kontragin shekaru 5. To mataki na gaba, Julian Alvarez. To rahotanni daga ƙasar Argentina da suka fito sun tabbatar da cewa Julian Alvarez ɗan wasa ne wanda yanzu haka yake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta rena masa wayo, kuma tana cin zarafinsa ta hanyar yadda take tafiyar da abubuwa dangane da shi, shi yasa abin ransa yasa ya ɓaci 100% dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Dan ɗan wasan bayanai sun tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari, ya sa jiki, ya tilasta wa kansa, ya murzale da akara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bayan an masa allura, saboda yana ɗauke da rauni ya tilasta kansa buga wannan wasa. Bayan nan ya dangana daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya tafi sansanin ƙasar Argentina. Da ya tafi wannan sansani an bayyana cewa har yanzu ba wanda ya kira shi, ba wanda ya neme shi daga Atletico Madrid ya ce masa ya jiki, ba wanda ya masa fatan alheri a shirye-shiryen da yake ci gaba da yi na tunkarar gasar cin kofin duniya. Rahotannin sun ce abin da ya ɓata wa Julian Alvarez rai kenan dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Kuma yanzu an ce abin ya ƙaru ne sakamakon cewar tayin da Barcelona ta yi wa Atletico Madrid, ƙungiyar ta Atletico ta mai da abin abin wasa gabaki ɗaya, ta mai da abin shiriri ta gabaki ɗaya, ta mai da abin shirme gabaki ɗaya. Don haka shi yasa ɗan wasa Julian Alvarez abin ya ƙara ɓata masa rai 100% duk da cewar ya sani za a ji jiki kafin ƙungiyarsa ta Atletico da sallamar da shi zuwa Barcelona. Su kuma ɓangaren Atletico rahotannin sun ce ba za ma su sayar wa Barcelona ba ne kawai. Ba za su sayar ba. Ka san wa suke son sayarwa? Wata ƙungiya da ba a ƙasar Sifaniya take ba. Ba za su sayar wa Barcelona ba saboda sun san za su ƙara wa ƙungiyar da suke takara wajen lashe kofuna tare da ita a wato gasar cin kofin La Liga musamman. Yasa ba za su sayar wa Barcelona ba kawai. Yawwa, ƙungiyoyin waje irin su PSG, irin su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duk wanda yake da buƙata ya zo za a yi yarjejeniya da shi kuma za a sayar masa. Yace to ai abin da kuka manta shine Atletico idan har ya zama da cewar ɗan wasan Barcelona ke son zuwa ba waɗannan ƙungiyoyin ba, haƙuri ba za ku yi kawai. Haƙuri kawai za ku yi saboda dole sai kun ba da wannan kuɗin, ko in ce sai kun ba da ɗan wasan. Saboda duk ƙungiyar da take da ƙwarin gwiwan da za ta tunkari Atletico Madrid yanzu haka, ta ce wai har ga tayi na suna son Julian Alvarez, to ka gane cewa suna da kuɗin kenan. Ƙwarai kuwa, ka gane cewa suna da kuɗin kenan kuma sun san me suke so su yi da wannan kuɗin ta hanyar bunƙasa tawaga da cefano ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa. To shine bayanin ba ma wani dogon zance ba ne gaba ɗaya. To don haka Atletico sai sun yi sara suna duba bakin gatari. Kamar yadda nake gaya muku ne, dole fa sun wahalar da Barcelona. Barcelona sai sun sha wahalar duniya kafin su mallaki ɗan wasa Julian Alvarez, kuma sai sun yi haƙuri saboda kaya kake so a wajen mai sayarwa, kuma mai sayarwan nan gaskiya sai ka yi haƙuri da shi, musamman ma in ya zama da cewar irin kayansa kake so.
Kana ganin shi ya dace da irin abin da kake so kai. To dole sai ka haƙuri ya sauke kayan, dole sai ka haƙuri ya kasa kayan, dole sai ka haƙuri kun yi ciniki, dole sai ka haƙuri wani lokacin ma ka biya fiye da yadda kake son biya domin ganin cewar ka mallaki wannan kayan saboda mahimmancin kayan a gare ka. Haƙuri ne gaba ɗaya al'amarin gaba ɗaya, amma su ma Barcelona suna iya yin 'yan dabaru su tirsasa ɗan wasan ya tirsasa ƙungiyar ta Atletico ta sallamar da shi, tunda hidima ce ta rashin kunya da kuma cin mutunci gaba ɗaya. A to mutum ka je ka daina zuwa atisaye, sai ka ƙi zuwa an kammala gasar cin kofin duniya, sai ka tafi zanga-zanga, sai zanga-zangar dole, shikenan za su yarda da kai. Maganar gaskiya, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa Barcelona, tunda damuwarsu shine su bunƙasa ɓangaren 'yan wasan gaba. Ana buƙatar ƙarin ƙwallo 30 ɗin nan aƙalla a yawan ƙwallayen da suka zara a wannan kakan wasan da aka kammala, inda sun zara 140 da wato huɗu, suna buƙatar ta kai koda 200 ne ma, ka gane ai shiga 200. Kaga ɗan wasa Alvarez ya zo ya zara ƙwallayen, ana iya kai ta 200 cikin kwanciyar hankali. Za mu jira mu gani idan kakan wasan ta kama yadda lissafin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shin za su sai ɗan wasan ne ko ba za su sayi shi ba? Ka san me, yanzu mu je sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kawai. Dan mun yi cefane, bari mu je mu ji shin ya ne abin ya kasance ne kam. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da Andoni Iraola a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyarta bayan ya rattaba hannu akan kontragin shekaru 2 a cikin sansanin ƙungiyar a ranar Alhamis da ta gabata. Ya rattaba hannunsa, ya ɗaga riga, ya gana da manema labarai, ya yi bayanai dalla-dalla dangane da sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kamar yadda mai horaswan ya bayani. Dangane da dangana sa ƙungiyar, ya bayyana matuƙar farin cikinsa, ya bayyana matuƙar jin daɗinsa, yake kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ne kawai. Ba wani dogon zance, Liverpool Liverpool ne. Ya bayyana cewar tabbas wannan dama ce a gare shi na ganin cewar ya yi yaƙin neman lashe kofuna. Saboda abin da Liverpool take kenan, maganar lashe kofi kawai ake a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kuma ya ce tabbas wahala ake sha kafin a kai ga wannan mataki na samun irin wannan dama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta bashi a halin yanzu. Yace ai kai gumin ka haka nan wallahi ba taimakon ka aka yi ba, ba ɗaga ma aka kafa aka yi ba saboda an san ka ba, a'a iyawarka ta kaka. Yawwa, kuma muna fatan iyawarka nan shine zai ci gaba da tasiri a cikin sansanin wannan ƙungiya. Duk da mutane za su ce ma ai daga karamar ƙungiya ya taho ba zai iya da manyan ƴan wasu ba, ƴan manyan ƴan wasan za Liverpool din, maganar gaskiya su waye ne? A to maganar gaskiya su waye ne yanzu? Dama su Muhammadu ya tafi. Sai Van Dijk. To Van Dijk kuma kare shi ne yanzu, shi zai so a taimake shi ne ma ya kammala abubuwa a matakin da ya dace bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool idan lokacin sa yayi. Kawai shi ne. A to su Milos Kerkez ko yaron sa ne dama. Wannan menene sunan su irin su, ko da ke akwai Dominic Szoboszlai. Szoboszlai kuma shi yana jin maganar mai horaswa. Yana tafiyar da ababe akan matakin da ya dace a lokacin da ya tsinci kansa a cikin filin wasa. To ba zai sha irin wahalar da ya sha kakan da ta kammala a sashe ta buga gurabe a haba kai da Allah. Mu da muke da mai horaswa da ya san me ake ciki, kwantar da hankalinka kawai. Ka jira kawai ka ga yadda abubuwa za su kasance. Yanzu aikin da yake gaban Andoni Iraola a cikin sassanin Liverpool shine dole za mu sha kan matsalan ɓangaren tsaron bayan nan. Dole ne wannan ya zama dole a kanmu. Dole ɓangaren 'yan wasan gaba, musamman guda biyun nan da aka cefano kasuwar da ta gabata, wanda ana maganan fam miliyan 320, za mu farfaɗo da ruhinsu gaskiya. Ya kamata mu farfaɗo da ruhinsu gabaki ɗaya saboda sun yi dogon suma. Mu nemo wanda zai mai gurbin ɗan wasa Muhammad Salah yanzu haka, kun mu ka ƙarshen wani hayaniya da magoya bayan Liverpool suke a lokacin da ake taka wasa. An nuna rashin goyon baya, ba sa jin daɗin yadda salon wasan yake tafiya ba. A'a ba kai ka baka kallon Bournemouth ne tsakani da Allah, kana ganin yadda ake ajiye ƙwallo a ciyawa a raka tana gama a ajiye ƙwallo a ciyawa a ji daɗinta, kaga ƙungiya tana buga ƙwallo da ilimin mai horkar ka bari 'yan ƙasar Sifaniya nan ma yi ba a taita ne kawai ke buga wani ƙwallon sa na shiri jalala ne. Amma ka duba ka gani Pep Guardiola, ka duba ka gani mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bournemouth ɗin shi karan kansa yanzu Andoni Iraola da ke shirin dangana wannan ƙungiya. Ka kalli Luis Enrique a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, duka 'yan ƙasar Sifaniya ne. Kalli Xabi Alonso, duk 'yan ƙasar Sifaniya ne, ga ilimi ga iyawa alhajin Allah. Haba malam, ba 'yan ƙasar Ingila ba za su zo su kuma a kwanta gida kawai a saro ƙwallon, ko kuma a kwanta gida ɗauki ƙwallon a yi zare zuga, a haka zaka ci tsakani da Allah, haka zaka ci. Maganar gaskiya, ka jira mu kawai Andoni Iraola ka ga yadda ake ball. Ina gama yawa, ka jira kawai ka gani. Gumin sai kashi nan gurin, ba wani dabaru ko a iyawansa ne ta kashi nan gurin. Kuma shine bayanin da yanzu haka yake ta yawo a shafukan sada zumunta na cewar Andoni Iraola gwagwarmayarsa zai kasance inda zai tunkari 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne. Ka jira kawai ka gani.
Yanzu bari mu ce fa ne, yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tuntuɓi ɓangaren RB Leipzig dangane da ɗan wasa Yan Diomande. Yawa, sun tuntuɓi ƙungiyar, suna so su sani shin menene abin da ake buƙata domin mallakar wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool an bayyana cewar ta sani cewar RB Leipzig ba ta so ta sallamar da wannan ɗan wasa yanzu haka, amma Liverpool tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna nan suna ƙoƙari na ganin sun mallaki ɗan wasa Yan Diomande a halin yanzu, inda Liverpool ɗin a tayin ta ita ne tafi ba da tayi mai romo, musamman ta ɓangaren kuɗaɗen albashi wa ɗan wasa Yan Diomande. Sai to yanzu kan ai shi ya rage gare shi ya zaɓa. In ya ga dama ya je PSG, shi ma mai horo ba zan iya zagi ya riƙe ba maye, ba zan yi masa shagube ba saboda maye. Riƙe mai ba ya je ƙungiyar da ba su taɓa cin gasar zakaru ba, ya lashe har sau biyu. Kuma ya back to back in ji mutanenmu. A gayi ba a isa ce komai a kansa bai dai a ce masa waldan kawai. A ce masa sannu da aiki. In ya yi ƙoƙari gaskiya. Amma kuma yanzu a Liverpool muna ƙoƙarin gina wata sabuwar ƙungiya ne, ka gane? In ka zo za ka samu damar da za ka kasance a cikin wannan aiki na musamman da ake shirin yi. Ya rage naka Diomande, kuma ga kuɗi an zuba ma a ƙasa ko kuɗi a ciyawa. To kuma ka san sauƙin abin da Iraola zai samu shine mahukuntan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya san ɗaya daga cikinsu ko dukansu ne ma, kamar dukansu ne, duk sun yi aiki tare a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Bournemouth. Wani yana bayanin wani na tsoronsa shine yana tsoro kar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta zama kamar Bournemouth. A Bournemouth in dai za su yi abin da suka yi da ƙananan kuɗaɗen da suke da shi, in suka zo nan da manyan kuɗaɗe, ka jira kawai abin da zai je su. Kai dai kawai ka jira sakamakon ka. Kai mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mu ji shiriri ta da mai horaswa Xabi Alonso ke shirin tunkara a cikin sansanin Chelsea yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewar ɗan wasan ta na gaba, ɗan wasa Liam Delap, damuwar Liam Delap guda ɗaya a halin yanzu ita ce yana son ƙarin kakan wasa guda a sansanin Chelsea ba, so yake a ƙara masa kakan wasa guda, yi ne da wannan kakan wasan ya tabbatar da cewar ya rufe bakin masu sukarsa, ya rufe bakin mutanen da suke ganin cewar ba zai iya ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar ɗan wasan, an fahimci bayanin cewar rauni da ya samu na watanni 2 shine abin da ya kama masa sai a kakan wasan da ta kammala, kuma ya kama masa kuma baya akan rawar da ya shirin takawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka nuna. Amma a halin yanzu ba wanda ya isa ya ce maka ga matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ɗauka, ko in ce Chelsea kai ta ɗauka kan lamarin ɗan wasa, wato menene sunan shi, Liam Delap. Babu wani ba'asi tukuna, sun dai shiru. Yace dabara ne, kai ne baka sani ba, na so a kore ka da hali ne. Su da Jackson kawai. Yanzu ana ta maganar Jackson suke so su da shi. Ka san me? In ka zauna ka lura, in kana da wayo, zaka gane cewar tun da Nicolas Jackson ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Cole Palmer ya zama suna kawai. Sunan ne dai kawai, an san cewar ya yi ƙoƙari a baya shi. Za a yi ta bayanin ai rauni ne, rauni ne. Kakan wasan da ta kammala ya buga wasa ina ga da ƙarshe guda takwas na gasar ajin Premier na ƙarshe, ko tara ne a jere. Wannan ya aƙalla ya kamata a ce ya gina matakin taka rawa da ya kamata a ce ya fara yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ai akwai dalilin da ya sa rasa tikitin gasar cin kofin duniya. Saboda baya ƙoƙari ne. Baya ƙoƙari. Amma in ka zauna ka dube shi lokacin da Jackson yake ƙungiyar, lokacin da Nicolas Jackson yake nan ba, haɓa malam. Akwai kakan da Cole Palmer sai da ya zara ƙwallo 25 naka. Kakan wasan da ya fito yana bala'in nan ba, kakan da ta gabata ma ana da bayani Cole Palmer bai yi ƙoƙari ba, abin sai a hankali, ya zira ƙwallo 14 a gasar ajin Premier kakan da ta gabata. Ƙwallo 14 ya zira shi kaɗansa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To wannan kakan wasan Jackson yana tafiya shi kenan. Kuma ta ya za a yi ka sallama ɗan ƙwallon da yake fito da iyakar iyawan ɗan wasan ka wanda ka fi kowa ji da kansa, ka fi kowa ji da shi kai? Chelsea ko ruɗu sun ce wai saboda sun ga Man City suna neman Cucurella suke tunanin yana da kyau. Ruɗu wallahi na ga maka. Sai dai Allah ya sauke kawai, shine abin da za mu ce dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea yanzu an bayyana cewar ɗan wasan ta na baya shi ma wanda ke buga gurbin lamba 3, Marc Cucurella, a shirye yake tsaf domin ganin cewar ya kwashe kayansa gaskiya. Saboda yana ganin Chelsea rashin danganawanta ɗaya daga cikin gasar zakaru ko gasar Europa ko gasar Conference abu ne wanda ya zama na cewa yana ganin koma baya ne a gare shi gaskiya. Zai barta saboda akwai ƙungiyoyi yanzu haka irin su Barcelona, Atletico Madrid da Real Madrid wanda suna nuna sha'awar cewar suna son su mallake shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Nake to yanzu kai Cucurella in banda abin ka ba, in ka tashi ka tafi kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ga dangana ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyin, ya za a yi kenan? Dan kaga yanzu su Barcelona suna da ɗan wasa Joao Cancelo, suna da ɗan wasa Alejandro Balde.
Sosai ma kuwa, kaga shi yasa suka ƙi suke komai tukuna kan lamarin Cucurella yanzu ma. Ato Atletico Madrid suna da su me sunan shi Atletico da akwai 'yan shirme da yawa fa. Wallahi na ga maka akwai 'yan shirme duka ma lamba uku nasu shirme ne in Yamal ya kama su duk sai ka kama ba su iya ƙwallo ba gaba ɗayan su. To Real Madrid ko tana da ɗan wasa Alvaro Carreras, tana da Ferland Mendy. Ko da ke Mendy yanzu zan ce ake na maganar ma zai gigire takalmansa na taka wasa. To ɗan ƙasa ne, in ya koma gida bai kamata ya rasa ƙungiyar da zai taka wasa, musamman in har yanzu ya bayyana irin wannan aniya da rahotanni suka tabbatar da cewa damuwarsa shine kawai ya bar Chelsea, saboda yana ganin Chelsea ta fuskanci koma baya, musamman bayan rasa tikitin da ta yi na dangana ɗaya daga cikin gasanni a nahiyar Turai. Bayani shine idan Alonso yana da lissafi, Chelsea kakan wasa mai zuwa tana iya taka rawar gani a gasar ajin Premier in har ta yi da gaske ma ta iya lashe kofin. Maganar gaskiya, saboda lokaci na ƙarshe da suka tsinci kansa irin wannan matakin, lashe gasar ajin Premier suka tare da mai horaswa Antonio Conte. Wallahi da ba sa buga komi ba a gasar Premier kawai mako bayan mako bala'i suke kullun na gaya maka, rawar gani suke taka kullun na gaya maka, haka lissafin su yake. Amma yanzu bara mu jira mu gani shin menene abin da zai faru a daidai lokacin da sabon mai horaswa Xabi Alonso yake shirin karɓar aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ya rantaba ya kulle yarjejeniya kamar yadda ka sani a daidai wannan gabar. Yanzu mu bar Chelsea da lamarin su, yanzu bara mu je sansanin Man U mu ji damuwar Umar Barada da shi da Jason Wilcox a halin yanzu, wanda tabbas ƙungiya ce wacce ita ma take ƙoƙarin farfaɗowa bayan ƙalubalen da suka fuskanta daban-daban. Umar Barada ya gana da manema labarai, ya yi bayani dalla-dalla dangane da al'amuran da suka shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A bayanansa ya tabbatar da cewar mai horaswa Ruben Amorim wanda suka sallama yana ganin cewar ya cancanci yabo sosai bayan aikin da ya na horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Me yasa? Yace kakan wasan da ta gabata kakan wasa ne wacce ta kasance mai horaswa Ruben Amorim ya fuskanci ƙalubale daban-daban. Ya fuskanci abubuwa iri-iri kala-kala a cewar Jason Wilcox. Sai ce an saka shi a matakin fuskantar ƙalubale kala-kala a cewar wato Umar Barada kai abubuwan. Umar Baradan ya bayyana cewar amma kuma duk da haka ya taimaka ya ɗaga matakin abubuwa a cikin ɗakin canza kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yake dan haka ya cancanci yabo 100% dangane da ababen da suke faruwa yanzu haka a cikin sansanin Man U. Yake kuma yana tunanin mai horaswa Ruben Amorim zai zama mai horaswa mai kyau ƙwarai da gaske a tarihinsa na horas da 'yan wasa, kuma yana masa fatan alheri kamar yadda Umar Baradan ya bayyana. Yake to Amorim ya tafi, mun tafi da damuwa, mun gode da yabo. Shi ne kaɗai abin da za mu gaya maka. Mun gode da yabo, kuma tabbas gaskiya ka faɗa, a ɗakin canji kaya ya ɗaga matakin tsammanin da ake dangane da wannan ɗakin yanzu haka. Da lokacin da ya zo fa an tara 'yan iska su Marcus Rashford ɗin nan mutanen banza suna haɗa wuri yanda suka ga dama da shi da Alejandro Garnacho. Ba zaman lafiya ake so ba, lokacin yaƙi kawai ake, kowa da nasa ɓangaren, kuma kowa na buga abin da ya ga dama a matakin da ke son buga. Amma yanzu an samu haɗaka, ka gane ai, akwai haɗin kai tsakanin 'yan wasan, akwai mu'amala mai kyau tsakanin su, kuma ba ɗan ƙwallo ba ne da kowa ke son tara tarzoma ko hauragiya ko hayaniya. Kuma duka dama sayayyan yana nan aka yi su maganar gaskiya. Kakan da ta kammala, kasuwan da aka yi wannan kasuwan da 'yan wasa sabbi suka zo kafin wannan da muke ciki, kasuwan 2025 kenan, yana nan aka yi, yana nan aka siyo wa Mbeumo nan da shi da Cunha. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka riƙe wuta sai an kawo su. Sai da Lammens ne mai tsaron ragar da aka kawo shi ma. Eh, shi dai ɗan wasa sai da Lammens mai tsare ragar Man U ba abin da Amorim ya so ba kenan, ya so mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ne. Amma kuma duk da haka kaga shi ma ya zo cikin sassanin ƙungiyar Amorim ya aiki da shi kuma ya taka rawa, ba wani dogon zance, kuma bai zo da maganar hayaniya ko buga hankali cikin sassanin wannan ƙungiya ba. Sai Benjamin Sesko ma shi a san Ruben Amorim Ollie Watkins ya so samu. Watkins kakan da kammala ya zara ƙwallo ta kai 20 ina ka a gasar ajin Premier ya ci 16. Kaga ai duk ba abu ne mara kyau ba, lissafi ne mai kyau to sai ma kuwa, tunda dama kana buƙatar su ne saboda su zo su ba da guduma, kuma kaga waɗanda suka buga irin guraben nasu ma da aka siyo sun ba da gudumawar da ake buƙata a cikin sansanin wannan ƙungiya, inda shi ma Benjamin Sesko ya zara aƙalla ƙwallo 11 ne ina ga a gasar ajin Premier ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To mu ajiye wannan bayani wato Umar Barade, mu je ga mataki na gaba. Dangane da maganar bawa Carrick aiki, ya ce tabbas dangane da maganar mai gurbin mai horaswa Ruben Amorim da Carrick yake tabbas sun gane cewar ya kamata su sauya mai horaswa ne kawai a wannan lokacin, kuma tabbas abin ya yi daidai tun daga shi mai horaswa Michael Carrick ya zo.
Ya taka rawa a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Ya ce lokacin da ya zo Man U da ake maganar za a kawo Carrick, ya ji mutane suna ta faɗan ababe masu kyau a kansa. Ya ce a lokacin bai san su ba, amma tabbas yanzu da ya haɗu da Carrick ya gane cewar tabbas dukkan waɗannan bayanai da aka a baya gaskiya ne, kuma ya cancanci wannan aikin da aka bashi na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya ja maka da na zauna na kalli bayanin da wani yana ta masifa. Yake wani aiki cancanta me yi da aka bashi aikin, yana fuskantar ƙalubale a wasanni, Man U ba su buga wasa ko ɗaya da suka gamsar ba. Na ce sanyi sun yi sanyi bai sun yi mu ɗan kallo ne ba ruwanmu, ya kaci mu gaya muku abin da manya suka ce shi kenan. Yawwa, amma akwai wajen da za a zo ni ma yi magana fa, kar ka damu, zan yi magana. Umar ba na san manya abin da yake jira kenan. Ofisa ba abin yana ja san ai wallahi ba zan karanta kalaman nan ban faɗi komai akai ba. Wallahi ni ma kaina na san nace maka zan karanta ban faɗi komai ƙarya nake. Amma Umar Baradan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya bayyana cewar yanzu haka suna ganin cewar sun shirya ƙungiya ta maza da ta mata wanda za su iya lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ko da yake kafin mu je nan, a bayanin sa cewa yanzu haka sun yi imanin cewa sun gina ƙungiyoyi guda biyu da suka dace wanda suke ganin za su iya taka rawa a gasar cin kofin zakaru kuma su yi gasa tare da sauran jerin ƙungiyoyi. Kuma ya bayyana cewa yana ganin za su zo wato kusa da maganar fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuma su lashe gasar ma a kakan wasa biyu da ke tafi a gaban mu yanzu haka. In ba su lashe kaka mai zuwa ba, za su lashe kakan wasa na gaba a lissafin sa kenan. To sai ma kuwa ya ce kuma suna sa ran cewa bayan nan za su taka rawar gani a ƙananan ƙananan kofuna na cikin gida kamar yadda wato Umar Barada ya bayyana. Yayi jama'a, mu gaya musu gaskiya ne ko bari duniya su gaya musu maganar gaskiya? Bari ka ji wani abin da baka sani ba. Ka san menene bayani shi ne ko kamar yadda na faɗa maka, wallahi ba mai lashe gasar ajin Premier yana buga ƙwallon da manyan suke buga. Wannan ƙwallon counter attack ɗin kamar da Turawa suke faɗa. An manta rabon da ai haka. Maganar gaske, a shekara 10 in ka zauna yanzu kai tunani ba za ka ga ƙungiya guda ɗaya ba. Duk da na wani tambayan ya ce min ƙungiyar wanda gaba ta Chelsea ƙarƙashin jagorancin Antonio Conte, ya ce masa to ɗaya a cikin 10 kenan. Ɗaya a cikin 10. Amma kana buga ƙwallo, kana mallakar ƙwallo ƙasa da kashi 50, kana ce min za ka lashe gasar ajin Premier, kana tunanin zan yadda? Kakan wasan da ta kammala ka buga wasanni 40 ne kawai. Kana hutawan kai da ga dama. A hakan ma ƙungiyoyi suna matse ku, suna shaƙe ku, suna ba ku wahala. Da ƙyar wasu wasannin ake haye rijiya da ba a samu sakamako kawai shikenan. Sai kalle ni ka ce min za ka lashe gasar ajin Premier sai in yadda. Ka san ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sau nawa suka ƙare na biyu kuwa? A fafutukar sa na neman lashe gasar ajin Premier na gasar sau nawa suka yi na biyu kuwa? Ka san sau nawa Man City suna zuwa ana gwagwarmaya da su lokacin da Pep Guardiola zo? Kai ka san shekarar Jurgen Klopp 9 a ƙasar Ingila amma kofin Premier ɗaya ke da shi? Maganar gaskiya, zaka ce Arne Slot ya zo a banza lashe ta. Ƙungiyar waya zai samu. A to lokacin kuma ga raunuka da Arsenal, maki nawa duka suka samu? 83 ne ko da huɗu suka lashe gasar ajin Premier da shi. To shi ne dai. A to yanzu ka ai shi kenan. Yanzu Brad ya ce za ku iya, don haka kuma bai san mu ce ba haka ba. Yauwa, shi abin da ya faɗa shi ne kawai daidai. Umar Baratan dangane da tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa ta bana ya bayyana cewar tabbas a daidai wannan lokaci lissafin su shine suna so su irin abin da suka yi kakan da ta gabata. Kasuwar da ta gabata ba suna so su irin cefanen da suka yi ta hanyar bunƙasa tawagar su, 'yan wasan da za su iya taka rawar gani a gasar ajin Premier da kuma ɗan ƙwarewa da suke da shi na tunkarar wasanni a nahiyar Turai. Ya bayyana cewar tabbas za su shirya tunkarar abin da ya kasance kasuwa wanda abubuwa suna iya faruwa a kodayaushe. Wataƙila wanda abin da ba sa tsammani, amma wataƙila tana iya kasancewa akwai wani wanda zai zo ya bar ƙungiyar ba su shirya barinsa ƙungiyar ba. Yace don haka dole su shirya duk wani abu da zai zo musu a kasuwan, su shirya ɗaukar damar da suka samu su yi amfani da ita. Kuma ya bayyana cewa dole ne ya kasance suna da shirye-shiryen su na farko da na biyu da na uku. Yace to yanzu da aka ƙara kuɗin Matheus Fernandes an kashe fam miliyan 80, sai ku biya kawai tunda shi ne ainihin abin da kuka shirya a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa bayan sun Eriksen. Za mu jira mu ga al'amarin yadda ya kasance. Khalid El Mubarak shi ma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City ya bayyana cewar nan ba da jima ba za su tabbatar da mai horas wanda zai karɓi aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar wanda zai kasance ya mai gurbin Pep Guardiola. Yace sun gamsu da abin da suke son kawowa. Dangane da maganar tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa, ya ce sun san abin da suke so kuma sun san abin da suke son yi kuma sun san ta hanyar da za su tunkari wannan abin. Yace to ai shikenan. Eh, ai shikenan, magana ya riga da ya ƙare tun da kun sani. To shi yasa kuka tasa Elliot Anderson a gaba kenan. Wanda an ce suna so ne ya zama da cewa sun mallaki Elliot Anderson ɗin yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. To An ce Elliot Anderson ɗin ba zai samu ba, za su mai da hankali kan Sandro Tonali na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ya za mu jira mu gani. Kai, a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.